Ita 'ya mace akwai tsare-tsare da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora ta a kai a cikin rayuwa. Wannan hanyoyi ko wannan tafarki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora ta a kai, Allah ya ɗora ta a kai ne domin inganta mata rayuwarta, tsare mata rayuwarta, mutunta mata rayuwarta, kuma rahama ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu na farko da ke wajibi akan kowace 'ya mace shine sanin ke baiwar Allah ce, ke baiwar Allah ce. Cewa ke baiwar Allah ce, kin ga kina da Ubangiji, kina da Allah wadda ya halicce ki. Duk wadda aka ce shi bawa ne, shi bawa ne, to baya cin gashin kansa da kansa kan abin da yake so ko bayi so, sai abin da Ubangijinsa ya zaɓar mishi. Ke baiwa ce ta Allah. Kasantuwarki baiwa ta Allah, kina da Ubangiji, kina da mahalicci. Tunda kina da Ubangiji, kina da mahalicci, to akwai tsare-tsare da Ubangiji ya ɗora ki a kai, wadda samun nasararki a rayuwar duniya, samun nasararki bayan komawanki zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala shine kiyaye waɗannan dokoki da tsare-tsare da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora ki a kai. Ba zai taɓa yiwuwa ki ambaci kanki baiwar Allah kuma a rayuwa ki ce abin da kika ga dama za ki yi, kuma a ce wannan bautan kin tsare shi kuma kin amsa sunarki ta baiwar Allah ba. Ke baiwa ce ta Allah. Allah ne ya halicce ki, Allah ne ya ajiye ki a bayan ƙasa, ya baki tsare-tsare da za ki rayu, ya nuna miki hanyoyin da za ki bi ki yi nasara a rayuwarki ta duniya da kuma bayan komawanki zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu na biyu, dukkan dokoki da Allah ya ɗora a kanki, dukkan dokoki da Allah ya umurce ki ki bi su da abin da ya hane ki, gaba ɗayansu ribarsu yana komawa ne zuwa gare ki. Babu abin da za ki dukkan abin, duk nagartar abin, a ce kuma Allah ne ya samu riba akan abin da kika yi. Duk abin da kika yi mai kyau, ke ce za ki amfani kyakkyawan aikinki. Duk abin da kika yi mai muni, ke ce za ki girbi sakamako mai muni na abin da kika yi. Duk abin da Allah ya ce ki, idan kin yi, kin yi makanki ne, yin kuma alkhairi ne gare ki. Idan kin ƙi ki yi, ba kin ƙi ki yi ne ma wani ba, kin ƙi ki yi ne ma kanki, kuma ke za ki cutu da wannan abun. Allah ba shi da buƙatar komai a wajenku. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laganiyyun hamid. Annabi Musa ya gaya wa mutanensa, ya ce idan da ku Banu Isra'il da dukkan mutanen da suke duniya da su kafirce ma Allah, Allah wadatacce ne ga barin duk abin da da ku yi na da'a. Allah ya wajabta miki, Allah ya wajabta miki riko da addini. Shi riko da addini rahama ce, gata ne da Allah ke nufan wadda yake so da shi. Allah ya kaddare ki musulma, kin yi imani da Allah, kin yi imani da ranar alkiyama, kin yarda addinin Musulunci addini ne na Allah, kuma shi ne hanyar da za a bi a shiga aljanna. Duk wadda ya kauce ma wannan hanyar ya fada hanyar halaka, ya fada hanyar wuta. Kin yadda da haka, to ki sani wannan soyayya ce ta Allah da Allah ya nuna miki. Abin da ke kanki shine godiya ma Allah. Godiya ma Allah shine riko da shi addini. Ki riƙe addininki da kyau, ki riƙe addininki da kyau, ki riƙe addininki da kyau.